Jamhuriyar Nijar sun sanar da kama kusan kilogram 200 na hodar kokin ko kuma hodar Iblis a cikin motar magajin garin Fashi da ke jihar, wanda tuni aka kama tare da ta ƙeyarsa zuwa Yamai domin gudanar da bincike. Wannan dai ba shine karon farko da ake kama wani jami'i da hannu a fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasar ba, domin kuwa yanzu haka wani mai baiwa tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Nijar shawara yana can ɗaure a gidan yarin ƙasar Gini Bisau bayan samunsa da hannu a irin wannan safara. Alhaji Tahiru Gimba, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a ƙasar ta Nijar, ya bayyana wa Muhammad Salisu Hamisu yadda yake kallon wannan matsala.
Lalle Nijar ta shiga lalan hali yau saboda sana'a ƙwayoyi da wasu makamman da ba su da oda, ba su da komi. To lalle ya zan sana'ar mutane da yawa Nijar, saboda siyasa in an ka maida ta fatauci za ta ka irin wannan illa cikin ƙasa. Lalle kuma ba ya hankali ba, Nijar za ta shiga ko ta shiga ake cewa ma ga hannun masu irin wannan abun, saboda in ka diba Gine Bisau shi ya faru, sai ta kai yanzu masu sana'a miyagun ƙwayoyin nan suke milki ko da wani hali, kuma abin kowa ya san da shi.
A wannan ba shi ba ne karo na farko da aka saba kama irin waɗannan ƙwayoyi. Shin wani irin hukunci ke fitowa daga mahukunta ko kotunan jamhuriyar Nijar ga waɗanda ke da hannu dumu-dumu a cikin irin wannan ƙazamar sana'a?
Shi wannan magajin gundumar da an ga kama da su, ai ba shi ba ne na farko, ba shi ko ba ne kuma na ƙarshe. Yanzu mayan wanda mutanen da ba su ciki ba su da yawa a ƙasar nan. Shi dai ban san wanda an kai ba, tana yiwa ka san harkar mayagun ƙwayoyi har Turawa masu zakwa suna cewa suna kama muna mu kaza mu kaza, wani bi akwai hannayensu ciki, saboda duk kuɗin da ba na gaskiya ba dole sai zubi wannan hanyar. In ba a hatara ba kuma za ta shi washe gari duk zaɓen da za a yi masu waɗanga kuɗin ga kuɗi sun zan kuɗin iska. Alibai ga sabar a halin barewa ne mun shiga cikin wannan halin, sai Allah ya taimake mu shi mai kamawa a samu Niger Aero Foundation kinta.
Al'amarin da ya gaba-gaba kawai yake ci gaba da yi, inda kamar yadda na faɗa mahukunta ake samun hannunsa a ciki. Shin me makomar jamhuriyar Nijar idan aka ci gaba da yin haka da ma matasanta?
Dole in masu mu ceci ƙasar mu sai mun maida mu kanmu kiyocin da an kasan mu da shi, don da ba a ga wanda ya yi kuɗi ba ya arziki dindindin da dala 20 ko 40 da aka ba da na siyasa. Kenan mutane duk milki in ba hankali za a sayan shi da kuɗin ƙwayoyin nan. Dada siyasa ko neman mulki ko neman shagoranci ko shugabanci a ƙasarmu ya zan caca. Yan siyasa ga ƙarya da bila'in traffic iri-iri na neman kuɗi ko da wani hali. Talaka su ko da mummunin kwaɗayi sun gaza ganiya, ana ga salwanta su, ana ga salwanta ƙasar gaba ɗaya. Sai mu roƙi Allah shi ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah.
Ire-iren ƙungiyoyi irin naku da kuma kafofin yada labarai da ke fallasa irin wannan al'amura, za ka tarar da cewa ana masa bita da ƙulli sunan cewa sun faɗi maganar da ba ita ba. Misali shine hukuncin da aka zartarwa su Musa Aksar da kuma Samira Sabu. Me za ka ce dangane da wannan?
Ai ƙarshen ta wadanni faɗa ne ɗazu amsa ta ɗayan za su millika kowa da kowa. Duk wani minista mai haɗin aji ko wani darakta mai haɗin aji, ƙarshen ta masu wannan miyagun kuɗin za su sayar mutane duka.